Annabawa, wanda hakan babban laifi ne, hukuncin su kisa. To za mu ji abubuwan da mutum ya faɗi ba daidai ba ne. Kuma waɗannan abubuwan sau da yawa suna faruwa. Da yawa daga cikin mutane ba su san hukuncin hakan ba, waɗansu kuma son zuciya. To za ka ce wa uddiba fi addi washkulin nabi sallallahu alaihi wasallam. Za a ladabtar da mutum, alƙali zai ijtihadin shi bakin gwargwadonsa, ba wani nasu da yake ga bulala. Wannan kamar yadda ya fara kissan wani ɗan ushari, ɗan ushari su ne ɗan rabin zai zalunci wani, an shi masa kuɗin, ya ce zai kai kukan sojan annabi sallallahu alaihi wasallam, zai kai ƙarar sojan annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce eh bayar ka kai ƙarar wajen annabi sallallahu. Wannan kuɗin ka kai ƙarar wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, to akwai raini a cikinsa, ba zagi ba ne, amma za a ladabtar da mutum ya faɗi babban laifi. Kamar yadda za a ga mutanenmu sai ni na baka sai zan yi Allah isa, ce to ka baya ka Allah isa. To wannan za a ladabtar da mutum, ƙaruwan su maka Allah isa. To wannan akwai raini a ciki, to za a ladabtar da mutum. Au law sabbani malaku la sababtu, ko mutum ya ci shi wallahi ko mala'ika ne ya zage shi sai ya rama, shi ma sai ya zage shi. To wannan babban laifi ne, in aka samu mutum sai a ladabtar da shi. Au qala li ghadaban, ko wani ko mutum ya ce mu wani wanda ya fushi, ce ka anna wajahu munkarun aw maliku. Ce kai wannan fuska na ka kai fushi ka murtuke sai ka ce munkar, wato munkar mala'ikan masu tambaya kabari. To da ka kaje ka ga mala'ika munkar aka ga murtuke shi. Aw maliku, ce kai wannan fuska na ka ga wani fushi sai ka ce mala'ika maliku mai tsaron wuta. To wannan duk rashin ladabi ne. Idan mutum ya faɗa haka za a ladabtar da shi. A wasu ta shahada bi ba'd ja'izin alayhi fi dunya hujjatan lahu aw li ghairi, ko kuma mutum ya istishhadi, ya kafa hujja Da wani abu na da ya halasta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine jaizun alaihi, abin da ya halasta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a duniya a matsayin shi dan adam, to wani ya kafa hujja da shi ya zama hujjarsa ko hujjan waninsa, ba don koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sai kai ba ganna da furfura, manzon Allah bana da furfura, ba ganin gemu irin na manzon Allah, ni ma ba ina da gemu kamar yadda manzon Allah ke da shi. To wannan rashin ladabi ne, sai a mutum bulala saboda ya rashin ladabi. Ba yana faɗi ba ne don koyi, a ta ina faɗin kenan shi ma a girma shi irin yadda ake girma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aw shabbaha li naqasin lahiqahu la ala ta'assi, ko kuma ya kamanta wata waya ta riske shi, misali a ce haƙorinsa ya faɗi, sai ce ba kai na baro ba, sai faɗa nan suna ce shi ma ya taɓa samun haka. To wannan rashin ladabi ne, za a yi mutum bulala, alƙali zai ladabtar da shi. La ala ta'assi, ba ya faɗa haka din koyi ba ne, in ya faɗi din koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, to wannan daban. Ko kuma mutum ya ce fa in kuzibtu faqad kuzibu, mutum ya ce in ma an ƙareta ni, kamar dokunci da yake kamar ce in ma an ƙareta ni faqad kuzibu, ai an ƙareta ma annabawa, to kai ma daidai kake da su kenan. To wannan idan mutum ya faɗi ta fuskar rashin ladabi, ana ladabtar da shi. Aw la'ana al-araba, ko ya la'anci Larabawa, ya tsine ma Larabawa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin su. Wannan ba za a ce ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma za a yi masa bulala, za a ladabtar da shi alƙali. Aw Bani Hashim, ko ya la'anci Banu Hashim, familin su Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, saboda kawai su maka ba daidai ba. Amma nan fa za a masa bulala ne idan ya ce wa qala aradtu zalimina, ina nufin azzaliman daga cikin su, to shi za a masa wannan ladabi. Gane ku? So ba daidai ba ne mutane da yawa suna irin wani kuskuren, saboda kurakuran da Larabawa suke da shi, mutum ya an taya musu ashar ko wasu kalma mara kyau, ya manci Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin su ya fito. Yanzu in buga maka misali, wanda ba Bahaushe ba ya zagi Hausawa kuma gaskiya faɗi akan abin da suke, ko shi ba Bahaushe ba misali, ya za ka ɗan ji, za ka ji ba daɗi. To ƙaddar Annabi sallallahu alaihi wasallam nan a cikin su zai ji ba daɗi. To mutane su kula, a iya baki, ba sai ka yi zagi ba sannan za ka ɓaci rai. Wa shuddida alayhi fi kulli sahibi funduqin qarnanu, ana tsananta ladabtawa ga mutumin da ya ce, ya faɗi wannan jumlar, ya ce duk wani mai funduk, gidan baƙi kenan, funduk hotel kenan, ƙarnanu mara kishi ne, zai iya ma ba da matarsa ga wani. Sai ce walau kan nabiyan, subhanallah, wai ce din mai hotel ko annabi ne ke da hotel sai haka zai yi. To wannan faɗin cewa ko annabi ne sallallahu alaihi wasallam, to wannan rashin ladabi ne, za a ladabtar da mutum, a tsananta masa ladabi. In gane ko? Amma ya ce masu hotels kaza kaza ne, ya tsaya ne, to shi kenan zamani ne. Amma ka ce ko da annabi ne sallallahu alaihi wasallam, to kun sa akwai masu irin wannan, saboda ya kai matuƙa a maganar sai ce ko da wani ne, ko da kaza ne, to ba daidai ba ne. Wa fi qabihin li ahadi dhurriyyati alayhi salatu wassalam ma al-ilmi bihi, haka nan ma ga mutumin da ya munana wani daga cikin zuriya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya munana masa a zance ko ya munana masa a halitta, tare da yana da masaniya zuriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne wannan, to shi ma za a tsananta ladabtar da shi, ladabtarwa da shi duk ya fi na baya. Ka anin ta saba lahu, kamar wanda ya danganta kansa kuma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi sharifi ne, dan jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Ba wani dalili akan haka, ƙarya yi, to za a ladabtar da shi, a kuma tsananta a ladabtar da shi ɗin. A ihtamala qawluhu, ko kuma maganarsa ta ihtimala haka, ƙarar bai ce shi jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne, amma maganarsa za ta ya faɗi wata magana wanda za ta ɗauki cewa kamar haka ne ke nufi. Ka misali a ce kai ba kana ganin kanka wani sharifi ne, ya ce to da wanda da sharifan da suka yi ‘ya'yan Fatima, ma'ana maganarsa aka fahimci ina so ya danganta kansu ta nan ne. To ko hakan ne sai an masa bulala. Aw shahida alaihi adalun aw lafifun fa'aqa anil qatl. To haka nan kuma mutumin da shi ma za a ladabtar da shi, a tsananta ladabtar da shi, wanda adali ɗaya ne ya masa shaida cewa ya aibanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana shaidun ba su cika ba, shaidan adali ɗaya aka samu. Aw lafifun, ko kuma irin yaye-yayen mutane waɗanda taron mutane ba wanda ba mutane ba adalai ba dai, kamar ka ce ‘yan tasha, su ake ce ma lafif, a khadatun nas, lafif irin da kace kamar ka ce ‘yan tasha, to su ne suka ba da shaida, to nan ba za a kashe shi ba. Fa'aqa an qatli, sai wannan ya hana kisa, ba za a kashe shi ba saboda shaida bata kammala ba. To wannan sai a ladabtar da shi matsanancin ladabtarwa. Da haka idan mutum ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da cikakkun shaida ake masa wancan hukunci, saboda babban hukunci ne. In ba cikakkun shaida, amma dai ko shaida musu cika ba, to sai a ladabtar da shi ladabtarwa mai tsanani. Aw sabba man lam yujma ala nubuwati, haka nan za a tsananta azabtarwa da ladabtarwa ga wanda ya zagi wanda ba a yi ijma'i akan annabtarsa ba. Akwai bayan Allah da akwai saɓani tsakanin malamai, wasu suna ganin annabi ne, wasu suna ganin ba annabi ba ne. To wanda ya zagi irin su waɗannan, to ana tsananta ladabtar da shi, kamar Luqman Hakim, kamar su Khadir. Akwai saɓani tsakanin malamai, annabawa ne ko ba annabawa ba ne, irin suna na Maryam, su Asiya matar Fir'auna. Duk wanda ya zagi ɗaya daga cikin waɗannan, ana tsananta ladabtar da shi. Aw sahabiyyan, ko wani wanda ya zagi sahabi, shi ma ana tsananta masa punishment, a azabtar da shi. Badda Aisha, duk wanda ya zagi Aisha da abin da Allah maɗauki sarki ya kuɓutar da ita, ya mata kazafi, to shi wannan kafiri ne, hukuncinsa kisa ne, saboda ya karyata Qur'ani. Qur'ani ya daure ta, shi kuma ya zo ya tabbatar, to yanzu Qur'ani ya karyata, ayoyi ƙarar ya karyata. Amma sauran mata Annabi sallallahu alaihi wasallam su kuma akwai saɓani, ma suna ganin haka ma sauran duk wanda ya kazafi ga matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan ya kafirta, za a kashe shi domin ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu kuma suna ganin za a ladabtar da shi matsanancin ladabtarwa. Haka wanda ya ce ma khulafa'ur rashidun ɗin nan guda huɗu, ko ɗaya daga cikin su ya ce masa kafiri ne ko ɓatacce, ko ya kafirta su, to shi wannan shi ma kafiri ne, saboda ya karyata abin da ke sananne a cikin Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da nagartansu. To haka wanda ma ya zagi a'imma, manyan-manyan malaman nan bayan Allah na ƙwarai, irin su Imamu na Malik, Abu Hanifa, Imamu Shafi'i, Imam Ahmad, wanda duniya suka karɓe su a malamai, jagorori na ilimi da addini, mutum ya aibanta su ko ya cutar da su, to za a ladabtar da shi. Sai ai mutum Imamu na Malik ne, ki to na roma da shi, an aiko mana shi ne. To wannan rashin ladabi ne, to za a ladabtar da mutum. Wa sabbin layi kazalika, haka ma wanda ya zagi Allah madaukakin sarki, to shi ma kazalika, ma'ana hukuncin sa hukuncin a zagin Annabi da sallallahu alaihi wasallam, hukuncin sa za a kashe shi ne. Sai dai idan ya zagi Allah madaukakin sarki da abin da aka san shine kafircin sa. Ka misali Nasara Da yake cewa Allah na da ɗa, to wani aibanta Allah ne. To dama shi ne kafircin nashi. To bar da irin wannan. Wa fi istitabatul muslimi khilaf. To idan musulmi ya zagi Allah, ma'ana ya abin da ke cutar da aibanta Allah madaukakin sarki ne, to za a ba shi damar ya tuba ko kuma za a nemi ya tuba. Akwai saɓani tsakanin malamai. Wanda za a ba shi damar ya tuba, wasu suka ce ba tuba, kamar zindiki ne, kamar ƙala, kamar mutumin da ya ce ne laqitu fi maradi ma law qataltu Ababakar wa Umar lam astawjibu. Subhanallah. Haka nan za a kashe, hukuncin sa hukuncin kisa ne. Wanda ya ce ina rashin lafiya ne, wanda ya haɗu da shi na rashin lafiyar nan na tsanani, to ko Abubakar ya kashe Umar, ai bai cancanci Allah ya masa haka ba kenan, bai cancanci wani zafin ciwon ba. To da kalmar kafirci ne, ya zagi Allah kenan. Kamar wani abu kenan ya yi na rashin lafiya aka ake wani shi wani sai ke ganin an mai zalunci, ai ko Abubakar da Umar ya kashe shi ba za a yi masa haka ba. To wannan shi ma kafirci ne, zagin Allah maɗauki sarki ne, hukuncin mutum kisa. To Allah ka tsare mu, Allah ka iya mana, ka sa mu iya bakunan mu. Da mutuntun Alƙur'ani ya ce ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Kenan ana son mutum ya kiyaye harshen sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kufu alayka hada, ya kama harshen sa, ce ka kiyaye wannan abu da kake gani yanzu ya halaka da kai. Kalma kaɗan sai mutum ya wuce iyaka a shari'a. To akwai kuma abubuwan da ba a karɓan hanzari, duk abin da ya shafi janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam za ka tauye masa wata daraja ko wani matsayi, to ba sauƙi a gurin. Da haka mutum ya rage, ya san abin da ke faɗi kuma ya iya bakinsa. Sannan kuma akwai abubuwan da ba sa son sharhi da faɗaɗawa. Akwai abubuwan da hatta a karatun nan ba don karatu wani don a gane ba ma ka buƙatar ka ba da misalansu da sauransu. To kuma za a ga haka abubuwan da ke faruwa kenan, kan kowanne ya kwaɓo maganarsa ya ga dama ya faɗa ya jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ya jingina manyan bayan Allah, kamar an ce hakan addini ne akwai lada. Kuma wanda ba daidai ba ne, musulunci ba ya san haka. Mutum ma kwamar mutum ma ba a ce ka zage shi ko ka cutar da shi, ban da Allah ya daga darajarsa kuma ka cutar da shi, to kamar kana yi da Allah ne. Wannan ba daidai ba ne, sai mun iya bakin mu gaskiya. Allah ka shirye da mu. Ina akwai tambaya sai a ɗaya.